Duk wani matsala da ka samu, to akwai alkhairi a ciki. Shi sa 'yan siyasa da za su fahimta, da wanda ya ci zaɓe da wanda bai ci ba, duka kawai su koma ga Allah. Wanda ya ci ya gane akwai nauyi a kansa wanda sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama na al'umma tsawon lokacin da zai mulke su. In yayi daidai, shikenan ya kuɓuta a wajen Allah. In bai yi daidai ba, to kuma Allah maɗaukin sarki ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da Abu Zar al-Ghifari ce ba shi mukami, ya ce a'a, wannan mukamin amana ce. Sannan wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Sannan na alkiyama tabewa ne da cizon dan yatsa. Illa man akhadhaha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi wannan mulkin da haƙƙi ya cancanta, sannan kuma ya bayar da abin da ake buƙata na amana kuma gaba ɗaya. Kaga wannan shine nauyin da yake kansa. To yanzu duk wanda Allah zai sa shi a wannan tarkon, dan Allah dan bai ci ba, bai kamata ma yayi murna ba. Dan dai dan adam yana raina abubuwan lahira ne, amma wanda bai ci ba ma wannan rashin cin alkhairi ne. Wanda bai ci ba ya gane kila ba zai iya ba, Allah ya kalle shi a matsayin wanda ba zai iya ba sai ya hana shi. Kila in ya karɓi mulkin zai zama mai bala'i, sai Allah ya hana shi. Kila yanzu ne lokacin bai yi ba, Allah ya mai tattalin lokacin da zai yi a nan gaba. To kaga wanda ya yarda da wannan kuma shine zai yarda da qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake ba da mulki. In kaga Allah ba kafiri, shi ya bashi. Zai ba kafiri, zai ba musulmi, zai ba mai imani, zai ba mara imani. Wanda Allah ya ga dama shi zai ba. Kuma ran da Allah zai karɓe ba ta za a yi wane dan Allah kawo ba, a'a, kwacewa za a yi. Shi sa ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To me yake da muhimmanci a gare mu shine wanda ya nasara ya ƙara gode wa Allah, wanda bai nasara ba ya haƙuri. Ba abu ne na rigima ko na tashin hankali ba. Duka wannan mulkin da kake gani, mu kiyaye jinin junanmu, mu kiyaye mutuncin junanmu, mu kiyaye dukiyar junanmu, duk wannan ya fi muhimmanci. So da yawa ɗinsu mutanen abin da yasa suke zaƙewa akan harkar mulki, hope ɗinsu ne a ciki. Gani suke idan an samu mulkin a nan rayuwarsu za ta gudana. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Kana tunanin arzikinka a yamma, sai Allah kai ma shi gabas. Kana kallon shi a kudu, sai Allah ya da shi arewa. Da yawa daga cikin mutanen da suke da hali yanzu, nawa ne ba san cewa sana'ar da suke za su samu kuɗi da ita, ba su taɓa tunanin za su samu ba. Kuma duk abin da haƙuri bai baka ba, wallahi rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Kuma wayewa a rayuwa shine al'umman musulmi a ce a kowane fati akwai namu a ciki. Haka ya kamata. Amma rigima, tashin hankali, musiba, wannan za mu cuci kanmu ne. In ka ƙona dukiyar gwamnati, dukiyar ka ƙona. In ka ƙona dukiyar wani ɗan uwanka, dukiyar ku dai ka ƙona. Sannan kuma wannan zunubin yana tare da kai, zaka je lahira Allah ba zai ƙyale ka ba, ba zai ƙyale ka ba. Kuma rayuwar duniya nawa take? In ka samu ni'ima, gode wa Allah. In ka samu tasgaro, ya haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai taimaka ma. Kuma sau da yawa ba za ka nemi abu a lokacin da ka nema ka samu ba. Malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna addu'a, Allah ya karɓi addu'ar, amma Allah bai biya wa Annabi Musa buƙata ba sai bayan shekara 40. Sai bayan shekara 40. A nan ne Allah ya bi. A wannan shekara 40 malamai suka ce Fir'auna ko ciwon kai bai yi ba, ko zazzaɓi bai yi ba, kuma tare da cewa maƙiyin Allah ne, amma Allah ya mai istidraji ya ƙyale shi. To balle kai kuma da kake da imani, kuma Allah dama ya gaya mana cewa sai an sha wuya ake samun nasara.